Masu albarka, yanzu ga isowar 'yan takararmu da suka wakilci Najeriya a gasan karatun Alkur'ani ta duniya wanda ta gudana a ƙasar Saudiya. A yanzu mu tattauna da wanda ya wakilci Najeriya ɓangaren Alkur'ani da tafsiri tare da kira'at guda bakwai gaba ɗaya. Akramakallahu, assalamu alaikum. Za mu so mu ji sunanka.
Alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Muhammad Nasir.
Akramakallahu Malam Ibrahim, ya hanya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna maka murna.
To, na gode sosai.
Kuma al'ummar Najeriya, musamman mahaddata Alkur'ani, suna maka murna.
Alhamdulillah.
Ko ya ka ji da Allah ya baka wannan nasara a wannan gasa na Alkur'ani?
To, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai kuma na ƙara gode Allah bisa nasarar da Allah Ubangiji ya bamu. Ba da mun fi kowa cancanta ba, saboda kawai ya nufe mu da shi kuma ya zaɓe mu. Alhamdulillah, muna gode Allah bisa wannan.
To, ya zaka siffanta gudanuwar musabakan da kuma yanayin ƙalubale da ka gani lokacin da ka je?
To, ita musabaka tana da ƙalubale guda uku.
Masha Allah.
Na farko, ƙalubale da fargaba kafin kai karatu.
Wannan gaskiya ne.
Na biyu, ƙalubale da fargaba bayan kai karatu. Na uku, ƙalubale da fargaba kuma kafin lokacin za a faɗi sakamako. To, alhamdulillah, duk dai halin da aka shiga ana addu'a, kuma alhamdulillah abubuwa suna tafiya da ake so.
Masha Allah. To wani saƙo ne zaka isar zuwa ga 'yan uwa mahaddata Alƙur'ani da kuma sauran al'ummar Najeriya gaba ɗaya?
To, su ƴan uwan mahaddata Alƙur'ani, saƙon da za mu bayar gare su shine su riƙe Alƙur'ani da gaske. Insha Allah su riƙe Alƙur'ani, baya da ba zai kai su ba. Idan kuma mutum yana musabaka, to shi kuma ya ta haƙuri.
Gaskiya ne.
Musabaka mai haƙuri ne kadai zai iya yin ta. Mutum ba shi da haƙuri ba zai iya musabaka ba.
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum ya haƙuri, insha Allah kowa lokacin sai ya zo shi kuma ya samu wannan nasara kuma fiye da ita, alhamdulillah.
Wani saƙo zaka isar zuwa ga ita wannan center da ta jagorance ku zuwa wannan musabaka, wato Center for Islamic Studies da ke Usman Dan Fodio?
To, alhamdulillah, gaskiya center sun yi ƙoƙari, musamman shi director. Kusan ran da za mu tafi ma har ya fita ya rako muka tafi tare da shi. To, alhamdulillah, mun bar shi a can ma dai, kusan kuma duk sanda muka karatu yana nan a gaban mu, a gaban shi muka yi karatu. Kuma alhamdulillah yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa da kuma sauran abokan mataimakan shi da suka raka shi daga Bauchi. Alhamdulillah, mun yi farin ciki sosai da raka mu da suka yi, kuma mun samu ƙarfin gwiwa sosai daga gare su. Allah ya saka musu da alkhairi.
Kasancewa babu lokaci, amma muna so ka ɗan ba masu ɗan sauraro ɗan takaitaccen bayani game da yadda ka samu Alƙur'ani tun daga farko har zuwa matakin da ka kai yanzu.
To, alhamdulillah, Alƙur'ani na same shi, na haddace shi 2015. Na haɗa tilawar shi 2016. To kuma qira'at kuma na fara karatun su 2019. To zuwa 2022 dai, zuwa haka dai, zuwa yanzu dai, alhamdulillah, ana ta ƙoƙari ana koya dai, alhamdulillah.
Ma Allah muna godiya. Allah ya sa albarka.
To, na gode sosai. Masha Allah.
Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Na san akwai gajiya. Bakin ma ya gaji.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على النبي الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, a yau 24 ko ga mu nan a filin tashi da saukan jirage na ƙasa a nan cikin babban birnin tarayya Abuja. Mun yi gangami, mun haɗo alarammomi ciki da wajen Najeriya, ciki da wajen jihohi, ma'ana akwai 'yan jihohin Bauchi, Filato, Abuja, Naija da sauransu. Ba don komai ba sai don mu tarbi waɗannan wakilan namu da suka wakilci Najeriya a musabaƙan duniya wanda aka gudanar a ƙasar Saudiyya, inda suka dawo mana da gagaruman nasara wacce take sosa rai, take faranta zuciya. Lallai babu shakka Najeriya ta daɗe bata samu wakilci irin wannan ba, ko in ce mun daɗe ba mu samu nasara irin wannan ba. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wayannan da suka wakilce mu kuma Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka. A ƴan uwa masu albarka, mun yi wannan gangami ne domin mu tarbe su saboda cancantar su da kuma girman wakilcin da suka yi. Sannan a daidai wannan lokaci kuma muke amfani da wannan dama muke kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatoci da lallai muna ganin irin rawar da suke takawa a abubuwan da suka shafi wasannin ƙwallo, irin karrama yara matasa da suke yi idan suka wakilci Najeriya a wasan ƙwallo ko sauran wasanni. To muna tsammani, muna kwaɗayi, muna fata, muna burin samun wannan karramawa daga gwamnatin da muke kira da gwamnatin Muslim Muslim. Yau ga mahaddata Alƙur'ani sun wakilci Najeriya kuma sun dawo da result mai kyau mai faranta zuciya. Mun zuba ido muna jiran mu ga menene gwamnatin tarayya za ta yi. Allah ta'ala ya sanya albarka ya kuma saka da alkhairi.
Muna godiya. Kasance babu lokaci, masu sauraron mu, wannan shine ƙarshen tattaunawa da zamu yi da wayannan bayan Allah. Muna musu fatan alheri, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hotuna ba. Sorry, duk zaman da muke nan ba.
أما المركز الثاني في الفرع الأول فقد فاز فيه المتسابق ناصر إبراهيم محمد من جمهورية نيجيريا الاتحادية بجائزة قدرها 450 ألف ريال.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.